Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Da Ciwo a Rayuwata, wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Da Ciwo a Rayuwata ya ƙunsa. Da Ciwo a Rayuwata, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Adamawa State, Jimeta. Kwance ki a cikin lambu kan shi akan cinyata. Wanda yake lulluɓe da mayafi so yake saka hannun shi a ciki ya yaye mayafin da ke masa shamaki da ni. Abin mamaki, sai ya ga hannun shi ya ƙi kaiwa. Dole ya ɗago daga cinyata, gani ya wani mutum da wasu 'yan mata uku da 'yar ƙaramar su suna janta. Ko da ya miƙe take ya ji tana cewa, "Ka zo ka taimake ni Sadiq, kar ka bari su tafi da ni Sadiq." A firgice ya farka daga mungun mafarkin da yake a kaina, wanda inda sabo ya saba ganin dattijon da ke kusa da shi, ya sa ya gyara zaman shi. Addu'a ya sannan ya ci gaba da kallon ƙasa kamar mai nazari. Assalamu alaikum aka yi sallama a bakin ƙofar ɗakin. Sanin wanda ya sallama ba baƙonsu ba ne ya sa dattijon ya ce, "Wa alaikumussalam, Imran ka shigo mana, ai gidan ba baƙonka ba ne. Ko ta jikin bango za ka iya shigowa balle kuma ta ko'ina ne a gidan." Bayyana ya a gabansu cikin jin kunya ya dukar da kanshi ya ce, "Malam Jauro ina wuni?" Duk da ƙarfe 12 saura na rana. "Lafiya lau Imran, ya gida ya iyayenka da sauran mutanenku?" In ji Malam Jauro ya ce masa. Murmusawa ya kafin ya ce suna lafiya. Kakata ce ma ta aiko ni gurin wancan miskilan. Ban san yadda zai ɗauki maganar ba, don na san a halin yanzu tsoron mutane yake. Ta ya kuma zai iya kawo ƙarshen wasu matsalolin? Shiru ne ya gifta a tsakanin duk maganar da suke. Bai sa ya ɗago ya kalle su ba. Ya san daga Imran har kakar shi ba za su taɓa cutar da shi ba. Sake cusa kanshi ya cikin tsakankanin cinyoyin shi ya rufe idanuwan shi. Bayan ya zagaye hannuwan shi a ƙafar shi ya yi musu shiru. Gyara zama Malam Jauro ya kafin ya ce, "Malam Imran da fatan lafiya dai wannan aikin?" Girgiza kai ya kafin ya ce, "Ni dai ta ce min na zo na ɗauke shi zuwa Bauchi ya yi wani aiki na taimako. Bayan haka ban san me take nufi ba. Na so na san me yasa ta tura shi can sai ta ce min ya je zai ga abin da idanuwan shi." Bai ɗago ba kuma ba su yi tsammanin zai ce wani abu ba ya ce, "Kaka yau ma na sake tana ihu da neman taimako na. Ya Allah, ku sa na addu'ar ku mana." A raunane ya kai ayar maganar shi. Kusa da shi Imran ya isa ya dafa shi kafin ya ce, "Babu lokaci ka zo mu je ana jiran mu fa. Sai dai ka yi haƙuri don za ka zama bawa a wani guri ne don bayan buƙatar wasu." Ɗago kanshi ya cike da ɓacin rai ya ture hannun Imran sannan ya zabga masa harara. Kamar ba zai yi magana ba nan kuwa a hasale yake da masifa. Ya ce, "Wato ku aljanu kuna da matsala. Tun da kuka taimake ni shi kenan kuka mai da ni bawanku. Wallahi zan iya zabga maka naushi sannan na je har inda kake." Ji ya an riƙe masa wuyan shi ba tare da ya ƙarasa batunsa ba. Murmushi Imran ya yi sannan ya ce, "Kai ne kake da matsala ba mu ba. Inda za ka domin kanka aka tura ka. Matuƙar ka ce ba za ka je ba to tabbas akwai matsala a kan rayuwarku. Malam tashi mu je babu lokaci." Sake masa wuya aka yi jikin shi ba ƙwari ya miƙe ya shiga haɗa kayan shi. Ba wai bai da yanda zai yi ba ne ba. Sai dai ba zai iya bijirewa Imran da familin shi ba. Sun gama yi masa komai a rayuwa. Sun yi wa rayuwarsa hidima musamman Imran da kakarsa mace. Yana gama haɗa kayan shi Imran ya kalli Malam Jauro ya ce, "Duk halin da yake ciki zai faɗa maka. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaka musu. Amma dole sai ya je Bauchi tukun ya ga muna maka sallama irin ta addinin Musulunci." Jinjina kai Malam Jauro ya sannan ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Haka ma Sadiq ɗin suna fitowa tsakar gida suka yi kicibis da Inna Wuro. Kallonta Sadiq ya yi sannan ya ce, "Tsohuwar ƙarfe na zan yi balaguro na wani lokaci.
Tsaki ta yi ciki-ciki sannan ta kwance gorar bakinta ta ɓantara cike da masifa take taunawa. Sannan ta ɗago manyan idanuwanta ta banka masa harara ta ce, "Wallahi ka kyauta tazurun banza tazurun wofi. A haka dai za ka zauna kana barci a ɗaki, idan ka ishe ni auro maka bintalo zan yi." Murmushi ya juya suka bar cikin gidan. Har ya kai bakin ƙofa ta ƙwala masa kira. Dole ya tsaya cak. Tana zuwa ta miƙa masa farin langar bokiti ta ce, "Ga shi nan Saddiƙu na, dambun zabi ne." Karɓa ya sannan ya yi mata godiya. Juyawa ya tana shafce hawayenta cike da baƙin cikin komawar jikar nata haka. Ko da suka shiga mota ba su ɓata lokaci ba don motar Imran ce. Bauchi State. At ATBU. A hankali na fito daga cikin aji ina tafiya a gajiye saboda tsayuwar da na yi na koyar da ɗalibaina 'yan matakin masters. Duk jikina ya gama mutuwa. Gida kawai nake buƙatar zuwa. Ofishina na je na gama abin da zan yi na sa kai na fito.
Ko bakin ƙofar ban bari ba, na ji suna min dariya. Ɗaya daga cikinsu yana cewa, "I na faɗa muku budurwa ce bata taɓa aure ba wallahi." Can wani a cikinsu ya ce, "Ina budurwa a 31 budurci ya yi gaba abin shi. Yaushe za ta zauna babu namiji bazawara dai ko?" Haka suka yi ta faɗar maganganu a kaina. Da sauri na isa gurin motata na tada ita a guje. Ina tuƙi amma zuciyata cike yake da ƙunci. Haka na figi motata raina a ɓace. Wai shin ni zan iya sauya ƙaddarata ne da mutane suke ƙalubalanta ta? Da ƙyar Allah ya nufa na isa gida. Ko fakin mai kyau ban yi ba na fita daga motar a guje ina kuka. Yana zaune shi da Baba mai gadi, wanda ya buɗe min ƙofa. Da kishiyar Inna na fara cin karo inda na zube a jikinta, tare da fashewa da wani irin kuka. Jikina rawa yake yi. Na ɗago kai ina kallon ta cikin kuka na ce, "Nanne, shin laifina ne da ban yi aure ba? Ko wani yana wuce ƙaddararsa ne?" Girgiza kai ta yi a tsanake sannan ta yi murmushi sannan ta ce, "Komai ya yi farko zai yi ƙarshe Amratu. Haƙuri da kika yi na shekaru ya kusan zuwa ƙarshe, ki yi haƙuri kin ji." Nanne da ciwo a rayuwata fa. Tun ƙuruciya nake kuka Nanne har yau kuka nake. Duk wanda ya zo gurina yau gobe ba zai sake dawowa ba. Idan kuma ya dage da neman aurena ƙarshe mutuwa yake. Shafa kaina ta yi tana kallon fuskana da ya yi ja. Ita ma goge ƙwallarta ta yi sannan ta ce, "Tashi ki shiga ciki." Haka na miƙe jikina ba ƙwari na shige ɗakina da aka ware min. Sai da na yi kuka mai isa ta sannan na rage kayan jikina. Na ɗaura towel na shiga wanka. Ina fitowa na yi sallar la'asar na ɗan kishingiɗa sai barci. Sosai na yi barci. Sai wurin ƙarfe 5:15 na miƙe shi ma sabida mafarkin da na yi ne, wanda ina tashi na manta komai. Wanka na shiga da alwala sannan na saka doguwar riga mai ƙaramin hannu na fito zuwa falo. Muryar Yaya Abbas da Baffanmu ya sa na ƙaraso fuska ɗauke da murmushi. Na zauna a cikinsu. Nan kuwa hira ya sake ɓarkewa har muka gangaro maganar ɗaukar min direba da aka yi. Shiru ne kamar ruwa ya cinye ni. Kiran sunana Baffanmu ya yi. "Amratu, shin direban bai miki ba ne na ga kin yi jim?" Girgiza kai ne cikin sanyin jiki na ce, "Baffa ba haka ba ne. Kawai gani ne ai ni ma zan kula da kaina ko?" Kaina a sunkuye na ba shi amsa. "A'a Amratu, ina gudun kar wani ya sake yunƙurin cutar da ke ne. Shi ya sa na ɗaukar miki shi. Kuma na gan shi yana da kamala da natsuwa." Numfashinsa ya sauke kafin ya ci gaba da cewa, "Ga shi yana da ɗan ilimi don har NCE ya yi. Zan ga takardunsa sai na nema masa aiki. Kin ga ba zai ƙare a tuƙi ba, kafin Allah ya kawo miki miji na gari. Yauwa ɗazun su waye suka saka ki kuka?" Murmushi ne sannan na ce, "Ai ya wuce, a manta da su kawai." Sai na ji zaman falon ya gundure ni, don ba na son tuƙa ni da wani zai yi. Ko da yake ban ga laifin Baffa ba. Kwana 3 da suka wuce ina fitowa daga Yalwa zan yanko kwanar Government House. Wasu 'yan daba suka tare ni har suka fasa min gilas ɗin motata. Da ƙyar 'yan sandar da suke wurin suka kore su. Fakin ne na kira Yaya Abbas wanda yake aiki a CID office. Ya zo ya ɗauke ni cike da tsoro. An yi bincike ba a gano ko su waye ba. Shi ya sa aka ɗan saka min matakan tsaro wanda aikin Yaya Abbas ne.
Ɗakina na koma cike da jin haushi. Buɗe wayata na yi na duba na ga babu data. Tsaki ne na ɗauki gyalena zuwa waje. Ƙafana sanye da ɗan silifas na roba mai pink da blue. A hankali na fito harabar gidan. Suna zaune da ma'aikatan gidan, inda suke hira cikin nishaɗi. Shi kuwa yana zaune, murmushi ne kawai a kan fuskar shi. Kallo ɗaya na yi musu na kau da kaina. Nura mai yi wa fulawar gidanmu ban ruwa na kira na bashi 3,000 na ce ya siyo min, da sauri ya fita. Ina tsaye a wurin ina kallon motata da na ga an gyara mata zama. Tunawa ne da akwai abubuwa a cikin motar. A hankali na isa gurin motar na sa hannuna na buɗe. Ban lura ba, sabida hankalina na kan Nura da ya shigo cikin gidan. Na kai hannuna kenan zan ɗauki kayana kamar an ce kalla. Macizai guda huɗu na gani a cikin motar. Tsananin tsoro da firgici ban san lokacin da na daka tsalle ba. Sannan na ƙwala ihu tare da rufe motar. Zaman dirshan ne a can gefe guda jikina na rawa. Kafin a ce wani abu duk masu aikin gidanmu da baffanmu da Yaya Abbas haɗi da iyayena mata sun kawo min ɗauki, har da shi a ciki suka iso. Kowa na tambaya na lafiya? Kamar wacce ta tashi daga barci na miƙe zumbur jikina na rawa na ce musu, wallahi wasu irin macizai na gani a cikin motata, ni na haƙura da motar. Buɗe motar suka yi aka duba ba a ga komai ba. Yana jingine da motar Yaya Abbas. Haka suka yi ta neman macizan nan babu su babu dalilinsu. Asali ma kamar babu alamarsu. Haka suka haƙura suka ɗebo min kayana zuwa cikin gida. Jikina a sanyaye na shige ɗakina. Ina jinjina wannan al'amarin. Washegari, ƙarfe 10:30 na fito. Ina fitowa na same shi a cikin motar. Taɓa baki ne sannan na shiga motar a hankali ya ja motar. Wayar shi ya ciro ya duba map ɗin Bauchi ATBU. Nan hanyar ya fito masa. Jinjina girman kanshi ne a ce mutum ga wanda za ka tambaya. Har cikin makarantar ya shiga da ni. Nan ne kuma ya yi fakin yana kallo na. Can ya kalli wayar ya sake figar motar har department ɗinmu. Ko ci kanka ban ce ba. Na fita tare da ɗibar kayana zuwa ciki. Bai tambaye ni yaushe zai dawo ba. Ni ma ban damu da na faɗa masa ba. Ƙarfe 1 na rana ina fita a nan na same shi yana jira na. Buɗewa ne na zuba kayana na zauna. Sannan muka bar makarantar a gajiye laɓis. Sai ajiyar zuciya nake sabida gajiya. A titin Ahmadu Bello Way muka tsaya gurin traffic. Muna jira wasu 'yan mata guda huɗu suka zo ta inda nake kaina a sunkuye. Ina duba wayata. Duk da gilas ɗin a rufe yake amma abin mamaki sai jin muryarsu ne suna cewa, "Umma a ba mu sadaka sabida Allah." Cike da mamaki na ɗago kaina ashe a waje suke. Kallon su ne kafin na shiga kiciniyar zuge gilas ɗin ya ƙi buɗuwa. Daga gaban motar ya ce, "Ko da wasa kar ki ba su komai na faɗa miki." Mamaki ne ya sake turnuƙe ni na zuge gilas ɗin motar. Na miƙa musu 1,000 kuwa. Garin kiciniyar karɓa na ji sun karce ni da wani abu kamar farce. Da sauri na maida hannuna ina yarfewa. Ɗago kaina ne da niyyar kallon su wayam na gani babu su babu dalilin su. Sake duba hannun nawa ne na ga yayi wani irin ja. Inda babu ciwon na fitar da wani irin zufa. Shiru ne har muka bar gurin. Jikina ya yi sanyi. Ko da muka isa gida yana fakin na kwashi kayana zuwa cikin gida. Abin mamaki hannuna ƙara kumburi yake. Har na shige ɗakina babu kowa. Ina shiga zubar da kayan ne na faɗa ban ɗaki. Ina kwara ruwa ko kayan jikina ban cire ba, sabida mugun zafin da nake ji. Ina fitowa na yanke jiki na faɗi. Ko ma yaya ne dole ka saka ido a kanta, don sabida ita ka zo gidan nan, ka yi ƙoƙarin gano inda matsalar take. Yanzun haka tana can ɗakin ta ta suma, sabida gubar macijin da ke jikinta. Ka san abin yi kafin lokaci ya ƙure maka, in ji Imran kenan. To ya kake so na yi mata? Sam babu ɗa'a a fuskarta. Mutanen gidan ba su da matsala, amma ita tana da matsala, don na lura ba ta da kunya. Ko don ƙananan kuɗin da take ɗauka ne suka ɗaga mata hankali, shi ya sa take hura hanci. Ranar da ta ɗauki manyan kuɗi ai ba a magana. Ni babu abin da zan iya yi mata. Da Imran ya ga ba shi da niyyar zuwa, Sai ya ɓace a ɗakin ya rikiɗe zuwa siffar Sadiq. Ya shiga cikin gidanmu ya yi sallama a ƙofar falo. Badi'atu ta amsa masa sallamar, tare da ɗaga labule. "Sannu dai, kana son wani abu ne?" Ta tambaye shi tare da kafa masa idanu. Girgiza mata kai yayi sannan ya miƙa mata wayata ya ce, "Ɗazun na zo karkaɗe motar na ga ashe Hajiya ta manta wayarta a motar." Karɓa ta yi tare da sake masa murmushi, don Sadiq Allah ya yi masa baiwar kyau kamar mace, fari tas. Kun ga dole Badi'atu ta susuce, ni ko a jikina don kyan shi bai burge ni ba, asali ma ni baƙa ce, don duk 'yan gidanmu farare ne ni ce baƙa. Yana miƙa mata ya juya da sauri ya bar ƙofar falon. Ita ma kuma ta komo ciki ɗakina halin da ta same ni ina kwance a ƙasa kamar mara numfashi. Ihu ta fasa sannan ta fita da mugun gudu. Ta yi ɗakin Nanna ta faɗa mata. Kasancewar innarmu ta rasu, Nanne ita ta zame mana uwa, kuma da ita ce uwar gidan Baffa tun auren saurayi da budurwa. Ita ta haifi Yaya Abbas sai Anty Mariya. Da sauri mutanen gidanmu suka shigo ɗakina, suna zuwa suka shiga kiciniyar ɗaukata. Ba su ajiye ni a ko'ina ba sai asibitin City Clinic da ke titin Bank Road. Da gaggawa aka amshe ni. Kusan babu bincike da ba su yi ba, haka suka ci gaba da zuba min allura har bayan kwana 3. Ƙarshe wancan yaron da suka kawo a direbana shi ya kawo maganin da aka shiga bani ina sha. Sai ga shi na yi aman wani farin ruwa kamar madara mai shegen wari. Kwana 6 aka sallame ni. Abin da na lura yaron yana da girman kai, don da ƙyar ya shigo gaishe ni. Ko kallon inda yake ban yi ba na ce lafiya. Daga haka ban kuma kallon inda yake ba. Asali ma ɗan banzan yaron ƙwarjini yake min ban san dalili ba. Kusan sati na 2 a gidan na fara zuwa ATBU. Ranar da zan fara zuwa ban faɗa masa ba, sai gani na yi a shirye. Ai kuwa ya taso ya zo ya buɗe motar ya shiga abin shi. Yusha'u ne ya zo da sauri ya buɗe min ƙofar motar. Na saka kayana raina a ɓace na ce wa Yusha'u na gode sosai. Tsaki na ƙasa-ƙasa na ce, yaro ƙarami sai tsabar iskanci da rashin kunya. Idan mutum ba zai iya aikin ba ya bari mana. Murmushi ya yi da gefen baki ya ja motar zuwa makaranta. Ina gama koyarwa na shiga ofis ɗina, sai ga HOD mu ya shigo. Nan muka gaisa da shi hankalina na kan aiki. Ashe shi nashi hankalin a kaina yake. Ban ji haka ba. Ina ɗago kai sai ya shiga sosa kanshi ya ce, dama ina son magana da ke, maybe zan shigo unguwarku da yamma. A hankali na saci kallon 'yan ofishinmu sai na ga kowa harkar gaban shi yake. Don haka na gyaɗa masa kai kawai, don babban mutum ne ya manyanta sosai, don haka da girmamawa a tsakaninmu. Ina tashi na fito har gurin fakin na zo, babu yaron nan babu dalilin shi. Haushi ne ya kama ni na tsaya jiran shi. Can sai gashi yana zuwa na buɗe na saka kayana na shiga ciki na zauna. Na ce wannan wane irin iskanci ne da za ka tafi yawon banzanka, ko ka manta da ina jiran ka ne iye? Ni ba na son shashancin ku irin na yaran nan. Juyowa ya kalle ni sosai kafin ya juya ya fara tafiya. Ran shi ya ɓaci. Sai tauna bakinsa yake yi har muka isa gida. Bayan sallar magariba sai ga HOD mu ya zo. Iso na yi masa har falon baƙi. A nan dai muka gaisa na ajiye masa abin taɓawa ya sha ruwa. Sannan ya zuba min ido kafin ya ce, Amra dama na zo ne ina neman damar aurenki. Da fatan ba matsala. Kin ga dai mu ba yara ba ne, ya kamata mu tsaya da magana guda ɗaya. Ya kika ce? Don na san aƙalla shekarunki ba za su haura 31 zuwa da biyu ba. Kin ga ni kuma watan gaba nake da 54. Da fatan ban yi miki tsufa ba. Kunya ce ta sa na rufe fuska na ina dariya, tare da gyaɗa masa kai. Mun ɗan zanta kaɗan sannan muka rabu. Jibi zai turo magabatan shi. Ko Nanna ban faɗa mawa ba sabida na san ba lallai ba ne ya sake dawowa. Washegari har ofishina ya biyo ni, inda muka ɗan taɓa hira. Har yake tambaya ta, ina ne Masters da PhD, na ce masa a Canada. Mun yi hira sosai sannan muka rabu. Abinka da jami'a sai ga shi ana gulmar mu. Kamar yadda ya ce haka kuwa ta kasance. Sai ga manyan shi sun zo har gida, da yake sun shirya har da sadaki suka ba da.
Sati 3 tsakani sai ga kayan auren shi. Soyayya ba kama hannun yaro. To masu saurare.